نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 8 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 12 ga watan Februari shekara ta 2011. Wannan shine kasan na biyu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar Shekul Islam Ahmadu Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wanda in jama'a ba su manta ba, muka ce muna karanto wata muƙaddima ce, wato share fage da Malam Salim Ibn Eid al-Hilali ya yi wa wannan littafi, a muƙaddimar da ya yi ta tahqiqi da tashihi da tahzibin littafin da ya sanya wa صحيح الطب النبوي في ضوء المعارف الطبية والعلمية الحديثية حديثة, wato ingantaccen tibbu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a bisa hasken ilimi na tibbanci da kuma ilimi na ainihin zamani. Idan ba a manta ba, mun tattauno maganganu masu yawa wanda ya fara kawo mana maganganun al'imamu Shafi'i game da muhimmancin karatun ainihin wato harkar lafiya da makamantansu. Bayan irin maganganun da muka ji ya fara kawowa na al'imamu Shafi'i, alhamdulillah, yahdikum Allah wa yuslih balakum, wanda daga cikin waɗannan maganganu al'imamu Shafi'i yana cewa: al-ilmu ilmani, ilmul fiqh lil adyani wa ilmu tibb lil abdani, wa ma siwa zalika fa bulghatu majlis. Imam Shafi'i ya ce ilimi nau'i biyu ne: ilimin fiqhu wanda da shi ake fahimtar addinin musulunci, da kuma ilimin harkar lafiya domin jukkuna. Duk wani ilimi wanda ba wannan ba, ya ce wannan cikon makaranta ne kuma kawai, kamar waƙe-waƙe da makamantansu. Sannan Imam Shafi'i yake cewa: la taskun baladan la yakunu fiha alimun yuftika an dinik. Ahir kakka sake ka zauna garin da babu malami da zai maka fatawa game da addini. Wala tabibun yunabbi'uka an amri badnika. Kada kuma ka sake ka zauna garin da babu likita wanda zai baka labari game da ainihin lafiyar jikinka. Za mu taso daga inda yake cewa: walizalika kana rahimahullah, saboda irin waɗannan maganganu da Imamu Shafi'i yake faɗi, Allah ya gafarta mishi, shi Shafi'i ya kasance yu'ibu ala kathirin min almuslimina ihmal hadha al-ilm an-nafi, yana aibanta da yawa daga cikin musulmi waɗanda suka yi watsi da wannan ilimi mai amfani. Imamu Shafi'i yana yawan zargi akan haka. A nan wannan zargi ba zargi ne na ta'annuti ba, ba zargi ne na zagi ba, zargi ne na takaici da kuma faɗakarwa da kuma yunƙurarwa. Akan haka hadisi sahihi ya zo cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: man qala ahlakan nasu fa huwa ahlakahum. A cikin wata riwaya, fa huwa ahlakuhum. Wanda ya ce mutane sun hallaka, fa huwa ahlakahum, fa huwa ahlakuhum, shi ya hallaka su ko kuma shi ya fi su hallaka. Dukan ɗayan ruwayoyi guda biyu daidai ce kuma tana da ma'ana a wurin. Wanda ya ce mutane sun hallaka, sun ɓata, to shi ya hallaka su. Wanda ya ce mutane sun hallaka, mutane sun ɓata, shi ya fi su hallaka, ya fi su ɓata. Duk malamai da suka yi sharhin wannan hadisi suka ce abin da ake nufi shine wanda ke faɗin haka ga mutane da nufin ya ci mutuncinsu, da nufin ya hallaka su, da nufin ya zage su, ya ci zarafinsu. Amma wanda ya zan yana faɗi ne da nufin bayyana aibi na ya tashe su, ya yunkurar da su, ya faɗakar da su, wannan kuma babu laifi. Don so da dama wani ka faɗakar da shi game da kuskuren shi, sannan ne za ka yunkurar da shi, ka zaburar da shi ya tashi abin da ya kamata.
Don haka wannan aibantawar da aka ce Imamu Shafi'i na yi, kar ka ɗauka aibantawa ce ta cin mutunci ko ta zagi ko ta wulaƙanci. A'a, yana faɗi ne don ya yunƙurar da musulmi akan haka. To wallahi jama'a, haka duk maganganun da mukan tara jama'a a nan wurin da wasu wurare mu ce al'umma mu ta musulunci kun yi kaza, kun yi kaza, ba muna nufin cin mutuncinsu ba ne, amma muna ƙoƙarin ya za a yi a faɗakar da su ta hanyar su gane naƙasawar da suke ciki, sannan ne za su gane cewa alhamdulillah, to shikenan yanzu tunda mun gane muna da naƙasa, bari mu tashi mu ci ƙasa. Ko kun fahimta? Musamman ga al'ummar da sun samu kansu a ɗayan hali biyu, suna da naƙasa ba su san suna da naƙasa ba. To waɗannan ana kiransu ghafilun, sun gafala, sun shagaltu, to sai a marmaza a faɗakar da su. Wasu kuma ma sun ainihin wato hallaka ko suna da aibi ko suna da naƙasa, su ko sai shaiɗan ya juye musu halin, sai suke ganin ma su fa ɗaukaka ce ma suke da ita. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu irin abubuwan da jiya na fara faɗi wanda da dama kasusuwa ba su ɗauka ba, nake so yau zan sake nanata su insha Allahu ta'ala. Nan kullum sai ka gan mu a Zaria muna cewa Zaria birnin ilimi. Wannan Zaria birnin ilimi da kake ji, yau shekara 200 ne wannan kirarin yake. Lokacin Sarkin Zazzau ne Jatau. A wannan lokaci ne duk malamai da suka kai suka komo, sai Ɗan Fodiyo sai turo su, sai su zo su haɗu su taimaka wa Sarkin Zazzau Jatau domin karantar da al'umma. Saboda asali dama shi ba sarauta ce ba, asali malami ne. Sai ta juye sai ta zama mishi sarauta, khilafa, imara ta addinin musulunci. To don haka hatta a fadan ma shi tare jama'a yake ana karatu, ba a wani zaman fada a ta munafunci, a ta gulma, a ta tsegumi, a'a, ma'ana zama ake majalis ne ilmiya, a yi da safe, a yi da la'asar, a zo a yi bayan sallar isha. Majalis uku ake da su a cikin fadar Sarkin Zazzau Jatau. Don haka ilimi ne ake bayarwa. To yana jin kuma Ɗan Fodiyo ya bayyana, sai ce wannan mutumin fa duk da ban gan shi ba, amma duk abubuwan da ake cewa yana faɗi gaskiya ne. Aka ce gaskiya ne? Ya ce ba ga su su ne muke ta karantawa ba. To sai labari ya je wa Ɗan Fodiyo, sai rubuto mishi takarda, yana ainihin yaba mishi, shi ma kuma yana jinjina mishi akan ikitirafi da gaskiya. Ba masu iya yi sai mutanen da suke da gaskiya. Yadda da gaskiya masu gaskiya ne suke iya yi. Don haka duk a ƙasar Hausa kaf Zazzauce kawai Shehu Ɗan Fodiyo bai yaƙe su ba. A ƙasar Zazzauce kawai ba a yaƙi ba, saboda tun kafin su haɗu shi ya yi itirafi da cewa abin ma da ake faɗi gaskiya ne, don shi ma abin da yake faɗi kenan. Inna ma al'amarin ya zo ya bayyana ne a hannun wani, to tun da ya bayyana a hannun wani kuma gaskiya ne, shikenan gaskiya ne kawai. Ko kun fahimta? Wannan sai ya ja Ɗan Fodiyo sai duk inda aka samu wani ƙasaitaccen malami daga Sokoto sai ya turo shi. Shi yasa sai ka shigo cikin Zaria sai ga wani asalin shi ba Sakkwace ne, sai ga wani asali ba Nufe ne, sai ga wani asali ba Yarabe ne. Duk cikin malamai ne da Ɗan Fodiyo ya rinka turowa suna tawa. To sai aka taru, sai nan ya zama asali nan ce cikakkiyar jami'a ta ilimi ta daular Usmaniya. To yanzu wannan kirarin da ake ana Zaria birnin ilimi tun shekara 200 ne. To amma albarkacin wancan irin tattaruwa da waɗannan kasurguman malamai suka yi, sai zama garin yana da wannan kyakkyawan tasiri har zuwa yau da ake magana. To amma yanzu idan 'ya'yan garin Zaria da 'ya'yan ƙasar Zazzau suka ruɗu da wancan tarihi, suka ƙi yin karatu, suka koma wanda ya zama karan mota, wannan ya zama maroƙi, wannan ya zama ɗan tasha, wannan darajar da suke kirari da ita sun tabbatar da ita? Ba su tabbatar da ita ba. To kaga wannan yanzu na ƙasa ce suke da ita su yaran. To amma kuma ne suke gani da an taɓa su ce ni fa daga Zaria na zo, Zaria birnin ilimi. To yanzu wanda yake da irin wannan tunanin yana da naƙasa kuma yana ganin ɗaukaka yake da ita. Don aka aibanta shi akan wannan, an aibanta shi ne ba don cin mutunci ba. Sai a ce mishi ka yi yunƙuri ka tabbatar da wannan darajar ta gidanku, dan kakanka wane alƙali ne, babanka wane limami ne, ƙanin uwarka wane kaza kaza ne. Ko kun fahimta? Don sai da statistics idan ka karanta Doktor ainihin wato Ali Abubakar, ɗan Najeriya na farko da ya fara thesis ɗin shi akan ainihin lugal arabiyya, Alharakatul islamiyya wal arabiyya ne ko fi Nigeria. Ma'ana ya kawo cikakken tarihin haɓakar karatun addinin musulunci. Ƙididdiga sai da ta nuna cewa kowane gida a cikin birnin Zaria, in ba malami akwai limami, in ba haka ba akwai alƙali, in ba haka ba akwai ladani. Duk gidajen da ke cikin garin Zaria sai da ƙididdiga ta nuna haka. To yanzu garin da aka sami irin wannan, kaga ya juya ya zama garin malamai. To ‘ya'ya da jikoki na wannan garin in suka taso, kafin su alfahari da iyayenmu malamai ne, limamai ne, ladanai ne, kaza kaza, me yafi kamata su ba da muhimmanci? Ilimi. Shine tabbatar da wannan. To in suka koma, wane ya zama maroki, wane ya zama karan mota, wane ya zama kaza, kuma sun koma suna alfahari da waccan daraja a halin ba sa karatu, yanzu na ƙasa ta same su ko ba su same su ba? To saboda haka duk sanda aka aibanta kaza, in ya zama aibantawa ce ta cin mutunci, to wannan kuma ta fita daga cikin tsarin shari'a. To da yake Dan Fodiyo ya zo na wa'azi, ya yi ta faɗin ire-iren waɗannan aibobi a ƙasar Hausa, sai aka koma ana cewa ya zo yana cin mutuncin musulmi, ya zo yana tona asirin musulmi. A muƙaddimar Ihya'us Sunna sai ya rubuta cewa a'a, nasiha ya zo yake yi. Ya ce domin duk wanda ya tona asirin wani da nufin tona asiri, ya ce sai Allah ya bi shi har cikin gidan shi ya fatattaka asirin shi. Ya ce amma wa'azi muke, gyara muke. Don haka nan da Imamu Shafi'i aka ce yana aibanta da yawa daga cikin musulmi, ba aibantawa ce ta kyarewa ba, ba aibanta ce ta cin mutunci ba, a'a, ta yana son ya yunkurar da musulmi ne, ya ce ku miƙe, ku zabura, ga abin da ya kamata, saboda ga inda na ƙasa take. Ina fatan an gane. An Harmala, daga Harmala qala, ya ce sami'tu Shafi'iyya yaqulu, na ji Shafi'i yana cewa isnani aghfalaha an-nasu at-tibb wal arabiyya. Imam Shafi'i yake cewa ilmomi guda biyu mutane sun gafala, sun yi watsi da su, ilimin likitanci, ilimin magani, da kuma ilimin harshen larabci. Ku dubi waɗannan al'amuran da kyau ku gani, har zuwa yanzu al'amarin haka yake. ‘Yan kalilan ne cikin musulmi suka damu da ilmin tibbi, ƙillatun kalilatun jiddan suke ba da kula dangane da abin da ya shafi harshen larabci, saboda galibin karatuttuka mutane sun ɗauke su ta kalidanci ne. In je in ja baki a fassara mini, in riƙe bakin, in riƙe fassarar, shi kenan. Fassarar nan kuskure ya faru a cikinta, yaya al'amarin yake, ban damu ba, kawai dai almuhimmu dai haza wannan zaka wacancan, haka shikenan a riƙe waɗannan fassara a yi ta tafiya a haka. Wata fassarar ma malamin ya baka ita da dunkulalliyar Hausar da ita kanta Hausar yadda baka san larabcin ba, haka ita ma baka santa ba, ko ba za ka taɓa iya sanin menene daidai ba tun da ka ki koyon harshen larabci. Ina fatar mun gane. To sai munasaba ta kama, insha Allahu ta'ala, a cikin darussa da muke na ilimin hadisi za mu zo da gamsassun bayanai daga malaman salaf game da kuma haɗarin watsi da harshen larabci, musamman ga wanda yake ta'ammuli da Qur'ani da hadisi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa qala aidan, har wa al-Imam Shafi yake cewa, wa qala aidan, shi malam Harmalatu yake cewa kana Shafi'i yatalahhafu ala ma bayya al-muslimuna min at-tibb. Shafi'i ya kasance yakan nuna baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai saboda irin yadda al'ummar musulmi suka yi watsi game da ilimi na ainihin at-tibb. Wa yaqulu, yana cewa bayya'u sulusal ilmi, sun tozartar da 1/3 na ilimi, wa wakaluhu ila al-yahudi wan nasara, sai suka bar wannan ilimi a hannun kiristoci, Yahudawa da kiristoci. Haka Imamu Shafi'i ya faɗi ya kusan shekara 1200, kuma haka magana take har yanzu. Musulmi sun tozartar da wannan ilimin, sun watsar da shi. Mafi karanci har yau duk ƙauyen da ka shiga, kafin ka ga kemis ɗin musulmi sai ka ga kemis ɗin baƙin arni, shi kaɗai ne a ƙauyen, amma ya zo ya buɗe kemis yana sai da magani. Wani ko sakandare bai gama ba, ya gama JSS2 a garin su ya gudo, sai mai gidan shi sai zo sai ya buɗe mishi shago a ƙauye. Shikenan duk cutar da ka zo ka ce kawai shikenan, sai ka ji jama'a gari har suna ce mishi Dr. Okonko, ana ce mishi Dr. Okonko, shi kuma yana sa nakata, yana sa farar riga, yana ta ba da magani ne ta musu allurai akan haka.
Ma'ana harkar maganin gaba ɗaya sun wakkala ta a wannan hannu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To kun ga wannan maganganu da al-Imam Shafi'i yake magana a kai, wallahi al'azimi jama'a, dole ne al'umma su tsaya su lura, domin ga wata magana wadda Imam Shafi'i za mu sake ji ya sake yi dangane da wannan mas'ala, wadda da ita ce za mu rufe asalin wannan gaba ta wannan matsalolin da muke tattauna na farko, kuma sai a shiga na biyu insha Allah. Ya ce walidhalika, Malam Salim ya ce to don haka fattibbu inda muslimina daruratun insaniyya wa hajatun asasiyya wa laysa tarafan fikriyan aw amran kamaliyan. Yace dan haka fa at-tibbu inda al-muslimina, fa at-tibbu inda al-muslimina, harkar magani, harkar likitanci, harka ta medicine game da ainihin musulmi, daruratun insaniya, larura ce wadda ta zama dole ga ɗan adam, wa hajatun asasiya, kuma buƙata ce ta asali, buƙata ce ta asali, ba buƙata ce ta reshe ba wadda ko ba ita za a iya rayuwa, a dole in ba ta ba za a rayuwa. Walaisa tarafan fikriyan, ba al'amari ne kaɗai na tunani ba, wato ba abu ne na nazariya ba, ba karatu ne kawai da za a yi ta faɗe a baki kamar yadda waƙoƙi suke, ko kuma abubuwa ne, ƙa'idoji ne da kawai za a rinka faɗi. A abu ne bayan an san shi, an faɗe shi, an rubuta shi, sai kuma an tsabbaka shi a tsabbakance. To kun ga wannan magana ita ce za ta waiwayar da mu zuwa ga maganar mu da muka fara jiya. Ba fa karatun nan za mu zo kawai a karanta tibbin nabawi ba, a'a, za a kai wani sinadarin ma jama'a sai mun zo da shi mun nuna maka, to kaga wannan, eh, to ga idda za ka shuka shi, ga yadda ake bashi ruwa, ta sama ake bashi ko ta ƙasa ko yaya ake, duk sai an nuna irin waɗannan abubuwan. Ga yadda za ka rinka tsinko shi, ga yadda za ka gyara shi, ga na'urar da aka yi a zamanance waɗanda ita ce take sarrafa shi da iya fitar da cewa wannan kyakkyawa ne, wannan mara kyau ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Na haka ba nazariya ba ce kawai, ba theories ba ne kawai, abu ne wanda yake hakika cikakken abu ne da in an yi shi a karance da a bincike kuma sai an tabbaka shi. Aw amran kamaliyan, ko kuma a ce wani al'amari ne na kammala, in babu shi an ɗan ƙasa, in an same shi an kammala. Ba haka ba ne, sai da shi ne ma ake samun mutum, in ba shi ba mu. Ko kun fahimta? Qala al-imam ash-shafi'i rahimahullah, al-imam ash-shafi'i Allah ya ji kanshi ya ce, la a'lamu ilman ba'da al-halal wal harami anbala min at-tibb. Yace bayan harkar halal da haram, ilimin fiqhu da zai karantar da kai wannan halal ne, wannan haram ne, to ban san ilimin da yafi albarka da haɓaka da muhimmanci fiye da ilimin magunguna ba. Illa anna ahlal kitabi, sai dai kuma kaico Kiristoci da Yahudawa, kad ghalabuna alai, duk sun rinjaye mu akan shi. Imamu Shafi'i kenan. Imamu Shafi'i ne ke wannan magana jama'a, ba shekaran jiya aka yi ta ba, ba makon da ya wuce ba, shekara wajen 1200 kamar yadda nake ta nanatawa. Wannan magana tana nan a cikin Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na 10, a cikin shafi na 57. In ba ku manta ba, a jiya muke magana dangane da irin yadda al-Imam al-Baihaqi ya rubuta littafi ya sa mishi Manaqibu Shafi'i, darajojin Shafi'i, mujalladi 2, gashi da ta'liqin Malam Abdul Badi'i ainihin Saqar. In ka bincika, ma'ana sukutun da guda fa Imam al-Baihaqi ya rubuta littafin, sai kuma ya ware babu, ya ce babu ma yustadallu bihi ala ma'rifati Shafi'i rahimahullahu bi tibbi, babin da ke bayani akan dalilan da ke nuna cewa Shafi'i ya kware game da ilimin tibb. Gashi sai da ya kawo karatu kusan shafi wajen 30 ya kawo dangane da abin da ya shafi wannan. Ina fata an gane. Imamun Shafi'i yana da cikakkiyar masaniya akan tibb. Kafin shi sai da aka samu al'imamu Abdurrahman Arrazi, wanda shi almajirin almajiran Imamu Shafi'i ne ma, ya rubuta Adabu Shafi'i wa manaqibuhu, ma'ana irin ɗabi'u na al'imamu Shafi'i da kuma darajojin al'imamu Shafi'i. Can babu na kusa da ƙarshe ce ƙaunin Shafi'i fi tibb, sai da ya shafi wajen shafuka 2.5 yana ruwaito ire-iren waɗannan maganganu dangane da Imamu Shafi'i.
Abin da wannan ke nuna maka shine Imamu Shafi'i ya shahara da sanin tibbu ko? To da yawa za ka samu malaman salaf haka. A nan ne za ka ga Imamu Shafi'i ya shiga ƙasar Masar wani lokaci, ya je ya tara ɗalibai yana karantar da su game da ilimin tibb, har sai da suka koma suna cewa sai suka ga kamar ma ba Shafi'i ba ne, kamar wani ƙasaitaccen likita ne kuma ya kawo musu ziyara, ya koma yana ta karantar da su wannan harkar. Ashe matsala ce wadda ta shahara a cikin malaman farko, kuma da ta shahara kuma har suna tara jama'a suna karantarwa. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan ba ku manta ba jama'a, maganganun da nake isharar cewa jiya na yi su, duk da yake da yawancin su ƙasar bai ɗauka ba. Na ce yanzu ku dubi kamar yadda ainihin wato ƙasar Zazzau take, inda Sardauna ya zo ya katafariyar jami'ar da har yau babu kamar ta a arewacin ƙasar nan. Babu wanda ya hana ɗan da aka haifa a nan Zaria Bazazzagi, ko wanda aka haifa a Kano, ko wanda aka haifa a Katsina ko Sokoto ko makamantan haka, ya zo ya nemi wannan jami'a ya samu, ya nemi faculty na sciences ko faculty na wane ne ko na wane ne ko na medicine ko na wane ne, pharmaceutical ko wane ne, ba wanda ya hana shi ya nema ya samu. Amma menene yake faruwa? Duk maganganun da muke faɗi akan arnan nan, mu ce ai sun je sun kawo jarabawa ƙarya, an zo an ɗauke su. Ƙarshe ƙaddar haka ne an ɗauke su da jarabawa ƙarya. Kai ka san medicine kuwa? Ƙaddara an ɗauki mutum da jarabawa ƙarya, amma daga ƙarshe har ya iya yin shekara 7 ko 8 ɗin da ake kuma ya yi passing. Gaya min hanyar da kuma za a iya gane cewa takardar ƙarya ce bayan ya iya making. Abin da ni nake cewa, dole ne al'ummanmu su samar da wasu makarantu na musamman da kuma kula ta musamman akan 'ya'yan al'ummar musulmi. Jama'a, idan ka ga wani a ƙasashen nan namu na musulmi a irin waɗannan rayuwar da muka samu kanmu, in ba yanzu da aka ɗan fara samun canji kaɗan ba, har ya kai ga labarin ya karanta science, to Allah ne fa ya ƙota masa saki gyara yayi kawai. Galibin mu in muka da makarantun mu na primary, jefar da jaka kake inda ka ga dama. Da safe in ka tashi ka ce wa babaka ina jakata, ta ce oho, ba kai ka san inda ka aje ta ba, ta baka bani wuri da Allah ina abinci zaka dame ni, shikenan kawai. Ko kun fahimta? A daidai wannan lokacin waɗannan 'ya'yan arna da muke cewa sun mamaye, in ya dawo makaranta, uwar tashi ita ma fa gasa masara take, ita ma uwar tashi rake take sayarwa, ita ma uwar tashi tana nan a kicin fa, amma tana jin ya dawo makaranta sai ta fito a guje, sai ta karɓi jakar, sai ta adana, sai ta ce to ya cire uniform ɗin, in ya cire ta aje ta ninke, sannan sai ta je ta ci gaba da aikin da take, sai ta sa yashi ta kula da shi, ya ci abinci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Can sai a ce mishi shikenan kuma ya je ya ɗauko jakar, sai a ce yashi ta zaunar da shi ta nuna mai yadda zai yi assignment din, tunda ita ma uwar bata yi ba, bata iya ba, ita ma maman Comfort bata iya ba ita ma. Don haka amma Comfort ita ta iya, to amma kanin ta Kelechi fa shi kuma bai iya ba, ɗan ƙarami ne, sai a sa Comfort ɗin sai ta rinka koya mai. Amma wace ce manajar? Ita ce maman Comfort ɗin. To da haka suke yi fa. A gida ba ka je ka samu akwai babban ɗan yana secondary school, ita uwar ba za ta sa shi ya rinka koya wa ƙananan ya nemi su assignment, ya nemi su lesson ba. In da duk sai a shantake kawai a zauna ana hira. A wannan halin ne fa arewacin Najeriya ta samu likitoci da injiniyoyin da ake da su a yau. To me kuke tunani idan da a irin wannan halin da arewacin ƙasar ta samu kanta, duk da rashin kula amma aka ɗan samu abin da aka samu, me kuke tunani da an sa kula ɗin irin yadda waɗancan suka sa kular? Saboda haka wannan magana ce da nake yi tun daga maza har mata har kowa ya tsaya ya faɗaka. Wallahi dole ne in dai ana son ‘ya'ya su je su yi karatun medicine ko pharmacy ko biochemistry ko wane ne wane ne, physiology, duk waɗannan sciences da ake so su karanta, a tabbatar da cewa na farko tukuna sai an samar da science secondary school, sai an samar da science primary school, ya zama base ɗin Kawai science ne, manufar ita ce science. Ɗaya kenan. Na biyu, musulmi sai sun shiga cikin jami'o'i, faculties na education, sun je sun yi waɗannan irin digirorin da a da ake wulakantawa, ake ce musu single honor. Ka je ka yi digiri akan physics, digiri akan chemistry, digiri akan biology, digiri akan education. Wani abin mamaki, shi bature ya fi ganin muhimmancin mutumin da ya tafi zai yi digiri akan physics fiye da wanda ya tafi zai yi digiri akan medicine. Mu kuma nan da ike gaba ɗaya 'yan gargajiya ne, sai al'amarin ya juye mana, sai muke ganin yau ai wanda yake karanta medicine ai ya fi wanda yake karanta physics ko chemistry ko makamantan haka, don za a ce ai wannan yanayin professional course ne, wannan ko is a single honor. Tare da cewa suna ta ƙoƙarin su gyara, amma fa abin ya riga ya shiga cikin kwakwale. Da an ce me kake karanta, sai ce a medicine nake karanta, kai baka gani ba ne a jikina? Sai kuma me kake karanta? Sai ka ji ya ɗan yi shiru, ya ce eh to mu alhamdulillah ne chemistry nake yi. A ai ka fi shi kai ne chemistry din ha a wurin bature kafin a tafi ga wurin Allah ma tukuna. Ina fata an gane. Domin ai sai wanda ya karanta chemistry din shine yake karantar da waɗannan da suke yin medicine din. Abin da aka gane ha kenan. Don haka ko allowances da suke bayarwa a ƙasashen Turai, waɗanda suke karatun chemistry, physics, biology sun fi samun allowance da scholarship fiye da waɗanda suke karatun medicine da engineering da sauransu. To me nake magana shine dole ne musulmi su je su karanta waɗannan kwasa-kwasan domin a samu ne a samu malamai a wannan fagen. Shine ka tafi FCE ka je ka karanta biology education, ka tafi jami'a ka za ka je ka karanta physics education, chemistry education, mathematics education. A matsayin ku da kuka yi wannan karatun, kun karanci karatun, sannan kuma kun karanci hanyar karantar da shi wannan karatun, ku ne za ku dawo cikin makarantun primary da makarantun secondary kuma ku karantar. Da haka a ƙasashen Turai babu bambanci tsakanin wanda ke karantarwa a primary da wanda ke karantarwa a secondary. Sau da kawai ma'aikatar ilimi ta ɗauke ka, ta ɗauke ka za ka karantar da physics ne a ina? Kawai za ka karantar a ma'aikatar ilimi. Da haka kawai sai ta tura ka primary, sai ga abokinka kuma da kuke aji ɗaya sai a tura shi secondary, kuma duk albashin ku ɗaya, level ɗin ku ɗaya, mukaman ku kuma da ido ɗaya gwamnati take kallon ku. Dole sai an dawo an yi haka jama'a. Zai yiwa kawai abin da bature ya tsara mana tun 1904 ko tun 1914 ko tun 1926 a ce har yanzu a kan shi muke. Ba za mu tsaya mu dubi, mu shiga duniya, mu ga me duniya take ciki wa. Abin da Sardauna yake nan shi yasa ya kafa ABU jama'a. Sardauna fa ba zama yayi a Kaduna kawai shikenan a ce mishi ga yadda ake yin jami'a sai abin nan ba. Duniya ba ƙasar da bai shiga ba, ya je ya zauna a jami'a kaza, ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. Wasu makarantun ma in ya je sai ya ce to wannan head of department din za ku ba mu shi shekara 2, zai je zai min aiki a Najeriya. Haka Sardauna ya zo ya kafa. So ba zama ake kawai ka zauna kamar alala a wuri ɗaya a ɗaga ka kuma ka zazzage ka riƙe ba. Ko kun fahimta jama'a? Yawo ake, aiki ake. Allah cewa ya siru fil ardi, ku shiga ban ƙasa, fanzuru, ku je ku duba, duba dama, duba hagu, shiga ka je ka jawo ka tattaro alherai a ƙasarka. Ko kun fahimta jama'a? To idan kun fahimci wannan jama'a, na ƙasar da ta same mu fa shine yanzu in ka shiga department ko faculty ko wane ne na medicine ko pharmacy, ba fa 'yan Zaria ne suka fi yawa a wurin ba. Kai ba nan ba, idan ka shiga nursing ma inda ake digiri akan nursing wanda ba a daɗe da farawa a jami'an nan ba, ba fa 'yan Zaria ne musulmi suka cika ba. Akwai medical laboratory sciences wanda ba a daɗe da fara shi a Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto ba. Idan ka shiga fa ba 'yan Sokoto ne da 'yan Kebbi da Zamfara ba, Hausawa ne da musulmi da Fulani su suka fi yawa ba. Su waye suka fi yawa? 'Yan Kalaba ne da 'yan Lagos ne da 'yan Abia. Ya aka yi suka hauro? Idan ka tafi Federal University of Technology, idan ka shiga duk department ɗin da ka shiga kaf, Ban rage maka ba ko ƙwaya ɗaya na sciences, wanda sai daga baya ai aka fara yin darussa waɗanda ba sciences ba. To kaf ɗinta in ka shiga kowane department, kowane faculty, 'yan Lagos da 'yan Cross River da Akwa Ibom da 'yan Enugu da sauransu su ne suka fi yawa a wannan wurin. To amma me ya faru? Frank Eweka Junior, wanda ya ministan Obasanjo na watsa labarai, daga FUTY ya gama. Me ya karanta? Biochemistry ya karanta. Spare part na motoci uban shi ke sayarwa a Maiduguri. Ya ce shi abin da zai je karatu zai je, uban ya ce ba zai taimaka mishi ba. Ya ce oho, sai ya je ya yi. Salula ya samu 090, da ita yake yi a makaranta lokacin ba GSM ba telefon. Salula 090 yake da ita, ka zo ka buga ka biya shi, da haka ya riƙe kan shi gama makarantar. Aka zo za a yi hayaniyar siyasa, ya je goyi bayan gwamnan su, gwamnan ya ce in ko ya ci shi za a ba minista, ana ci ko shi kenan, sai aka ba shi minista da ke wakiltar jihar. Biochemistry ya karanta. To ya aka yi irin su Frank sun gama can? Mutum nawa ne a yanzu musulmi Hausawa 'yan arewa, Fulani, bare bari da makamantansu suke ainihin Nsukka ko University Ibadan? Qillatun qalilatun jiddan. Mutum ɗaya muka yi ta gwagwarmaya mu samu mishi department na mass communication a University Ibadan ya je masters, muka gama wahala kaf bai samu ba. Amma da su sun gangaro shi kenan sai su samu. Kar ku ci gaba da faɗin abubuwan da muke faɗi, don wannan abun yake na samu a ce ai suna kawo cin hanci ne, ai suna kawo giya ne, ai suna kawo kuɗi ne. Ba ma musun haka, amma matsalar shi ne an ce za a ɗauki mutane 30, sai aka ce catchment area, wato wuraren da suka fi muhimmancin da za a barwa su ne Zaria, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kano, su kawo 'ya'yansu. Sai ya rage saura wata 3 a gama ɗauka. Waɗannan wuraren kakab ba su haɗa mutum bakwai ba. Ga Akwa Ibom sun zo da mutum 60, Lagos sun zo da mutum 80. Ka gaya min yaya hukumar jami'a za ta yi? Ya ta iya? An riga an ware kuɗi da resources da azuzuwa da malaman da za su ba da wannan darasin. Ɗaliban da ake so su zo ba su zo ba, sai waɗanda ba a so su za a aje su on reserve ne. Sai a ce shi kenan a ɗibe su a zuba. Federal University ce, jami'a ce ta gwamnatin tarayya. Sai da ya kai Inyamurai da Yarabawan Ibadan, Ogun da sauransu sukan shiga cikin jami'ar Ahmadu Bello da sunan waɗannan jihohi, in ta ƙure fa sai kuma su biyo ta jihar Kogi. Shi yasa sai da aka wayi gari ba waɗanda suka yi baƙin jinin ɗaukar ɗalibai a nan ABU irin 'yan jihar Kogi. Saboda me? Saboda mutane da yawa sai ka ga Inyamuri sai a gan shi da takardun Kogi, saboda Kogi ɓangaren arewa ne. Duk waɗannan matsalolin ina son ku gane, ku 'yan Zaria da ku 'yan arewa, ba 'yan kudu ne suka ja muku ba, ba Yarba suka ja muku ba, ba Inyamurai suka ja muku ba, ku musulmi, ba arna ba Kiristoci suka ja muku ba, ku kuka ja wa kanku. Domin in 'ya'yanku sun yi applying sun cancanta, babu yadda za a hana su. Sai da ya kai masallaci ne a cikin Futi a Yola, sai da ya kai ce mishi ake Lagos Mosque, masallacin Lagos. Me yasa? Saboda duk Yaraba ne 'yan Lagos ake gani a wurin. Musulmin babu su a lokacin, musulmi a lokacin ba su wuce 2% ba a Futi Yola, saboda it was a fully science based university, kawai zallan science ake. Da aka zo aka kawo kwasa-kwasai masu sauƙi, business, management, wane ne, sannan ne Hausa da Fulani suka rinka tukurkutsowa, suka rinka shigowa. To amma kai co malaman kuma kashi 95 duk arna ne. So da haka sai suka fara fahimta, to waɗannan ragagen yanzu sun zo ne ta nan za su yi ƙarfi. Shikenan sai ga an zabtare, sai a ce waɗannan an ba su demotion kaza, an ba su ran nan sai aka fito da ƙa'ida aka ce duk wanda ba shi da cut off mark, duk wanda ba shi da maki kaza ma ba ma zai wuce zuwa aji kaza ba. Shine suka taru wai kuma za su yi zanga-zanga. Na ce ba zanga-zanga ake ba, suka ce me ake? Nace karatu ake yi.
An ce in baka ci 60 ba, ba za ka wuce kaza ba, kuma kana da 28. In ka yi zanga-zanga, mai amfanin ka? Bubbuge ka za a yi maka tiya gasa, kore ka, ka koma ƙauyen ku. Karatu za ku koma ku yi kawai. Mun gama makarantar yau shekara 5 da ta wuce, amma ina gaya muku har yanzu akwai classmate ɗina ba su gama ba. Har yanzu da nake magana akwai classmate ɗina ba su gama ba, amma shekara mu 5 da gamawa ba. To me yasa? Statistic, bincike nuna tun da aka buɗe management da sauran kwasa-kwasan da Musulmi da Hausawa su suke iya yi, aka ce sai jami'ar ta lalace, sai ta running out of security, aka fara meeting. A nan ne za ka ga didib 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 mota ta zo za ta ɗauki 'yan mata. A da kuwa ina, babu wannan fagen, saboda science suke karantawa. Jami'ar in ka shigo ta za ka ji ta shiru, saboda zallan karatu ne, ka iya ka iya, ka yi ka yi, ba kai ba ba kai ba. Amma wannan ku za ka je ka yi ta hayaniyarka, in ka zo shikenan ka yi abin da kai shikenan gaba ɗaya gashi. Saboda haka ku sake dubawa yanzu ku ga irin yadda mutanenmu ne suke ruguguwa wajen shiga FCE, mutanenmu ne suke ruguguwa wajen shiga polytechnics. Me yasa? Ba fa asali don sun so su shiga FCE ba ne, ba fa asali don ya so ya karanta ainihin business administration ba ne, ko kuma ainihin abin nan a poly, wai don ta ƙure mishi ne ba zai iya shiga jami'a ba. To wannan na ƙasar muke kiran jama'ar mu su gyara. Kafin ku ji haushin kafirai sun yi kaza sun yi kaza, sai ku dubi magana Imamu Shafi'i da ya ce ne, ya ce wa wakaluhu ila Yahudi wan nasara. To lokacin da musulmi suka wakkala suka bar abin a hannun Yahuda da Nasara, shine yake cewa illa anna ahlal kitabi qad ghalabuna alayhi, sai dai sun rinjaye mu, tunda an bari a hannunsu sun yi ƙarfi, me zai faru? Dole su galaba a kai. Jama'a kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka mutanen Zaria, duk wata hayaniya da kuke akan cewa ai wallahi kuna nan din ba a isa ba, ya za a ce kafir yake shugabancin aviation, ya za a ce kafir yake shugabancin ABU, a'a, ba hayaniya za ku yi ba, karatu za ku yi, strategic plan za ku fito da su waɗanda za ku tabbatar da 'ya'yanku suna iya karatun science din. Idan mutum ya karanta art zai tafi aviation ne? Sai ya karanta sciences. Wace gudunmawa ce ake yi wa yaran game da su karatun sciences din? Wane ƙwazo ne, menene ake game da haka? Waɗannan gidaje da ake ta ginawa yanzu a cikin Magume da Gaskiya Layout da ake ɗiba ana zuba karuwai da sunan 'yan mata ne wai sun zo za su yi karatu, da 'yan fashi da makami da 'yan ƙwaya. Da a ce makarantu ne ake bi ake ta ginawa a cikin anguwanni na ainihin musulmi da Hausawa, ana buɗe musu karatuttuka dangane da sciences, za a samu ci gaba nan gaba ko ba za a samu ba? Za a samu. Amma yanzu mutumin Zariya in ya kuɗi sai ya taho Magume, sai ya taho Gaskiya Kwatas, sai ya tafi Gyalle su, sai ya tafi Samaru, sai ya sai fili, sai ya gina gida, ya yi ɗakuna 'yan kubul-kubul kowanne da toilet da kicin, ₦60,000, ₦70,000 a shekara, yana da ɗakuna guda 25. Ga waɗannan arnanan sun taho karatu, shikenan kowace a bata ta san yadda za ta biya kuɗin, shi ba matsalar shi ba ne. Me za ta yi? Zina za ta yi? Shi kwa ɗan fashi da makami ne, ɗan ƙwaya ne, ɗan ta'adda ne, shi dai kawai ya ba da gida kawai a rinka kai mishi returns kawai. Sai ka ce bayan shekaru 50 da yin wannan abin, wace fa'ida mutanen ƙasar Zazzau za su samu na waɗannan ɗakuna da aka gina aka bai waɗannan? Amma an aka makarantu na science suka cika garin bayan shekara 50, akwai fa'ida ko babu? Akwai. To don haka dole ne jama'a, ni kullum ina son ne mu rinka tsaya muna duban haƙiƙanin matsalar da ke tattare da mu, kafin mu zo muna cewa ai arna sun yi kaza, ai kafirai sun yi kaza. Mu din me muka yi wa kanmu? Abin da ya kamata mu yi wa kanmu ne ba mu ba, su sai suka yi wa kansu. Dan gidanka ya rushe ka ki gyarawa, ni kuma nawa ya rushe na gyara, abin ya zama abin hasada kuma? Dan ni a science da wuya da wuya, amma suke yi ko ba sa yi da wuyar? Da wuyar suke yi. Me Allah ya ce? In takunu ta'lamuna Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan kuna jin wuya da zafi da raɗaɗi, su ma suna ji. Me suke yi? Amma daurewa suke yi. Amma fa daurewar da suke ba suna daurewa ne don suna da sa ran lada a lahira, kuma abin da kawai suna da manufar su kare manufarsu ne. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuma kuna fatan aljanna. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabuna. Duk abin da suke fa wahalhalun duniya ne suke yi. Ya kamata kowa ya tsaya ya nazari. ‘Ya'ya nawa kake da su? Wane shiri ne kake musu akan mustaqbal ɗin musulmi? Sannan ya wajaba kowa ya saurara ya nazari. A matsayinka na malami kai kuma, ko limami, ko da'iya, ko shugaban wata ƙungiya, ko shugaban wata ɗariƙa, wanne abu kake wa al'ummar nan taka don ka ga cewa wannan maganar da Imamu Shafi'i yake faɗi, kafirai sun gallabi musulmi, sun yi rinjaye a kansu game da karatun medicine da pharmacy da makamantansu? Wane mataki kake ɗauka akan cewa nan gaba kai kuma al'umma ka te galaba a kai? Ba za ku yi mamaki a ce yanzu asibiti mafi nagarta a Zaria shine asibitin Wusasa ba, fiye da shekara 50 da ta wuce up to date yana nan haka? Asibiti mafi nagarta. To sannan ba za ku yi mamaki ba mun samu matasan likitoci musulmi sun zo sun buɗe asibiti, suna taruwa, suna taimakawa al'ummar musulmi da musulunci, suna ƙarfafar gwiwa 'ya'yan musulmi, sun sa wa wurin nan a shifa'a, gashi nan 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 hanyar samun wajen aviation. Amma kuma musulmi suka je suka yi musu bita da kulli, mai gidan ya ce gidan shi sayarwa zai cikin kwana 7, kuma aka tashe su shikenan. Ina kuke yanzu? Suka ce a dama mun watse, ai dama mun yi ne don mu taimaki al'umma. Shi an kullo mana makirci kawai zuwa da tashi hankali da kaza, muka ce a hands off, ba za mu iya faɗa ba, za mu je kotu ba, ba za mu hayaniya ba, shikenan dama taimako muke, ba wai ba mu da aiki ba ne. Manya-manyan likitoci ne a nan medicine a ABU, likitoci ne a asibitin shika, lecturori ne, su ne komai, consultants ne. Sai suka haɗu kusan su 16 suka buɗe. Idan ka zo da larura, duk abin da ka zo da ita za su haɗu su yi maka da sunan Allah. Yanzu sun tashi dole sun watse, kowa ya kama. In la'asar ta da sai su taru wurin kawai, duk mai larurar da aka zo da shi in ya kama za a yi mai aiki ne nan take, akwai ɗan ɗaki da za su shiga su yi mai aiki kafin magariba an gama. Don su ne a shikan kuma su suka zo nan kuma. A nan anguwar wani ya je, musulmi ne, saboda tsabar imani da musulunci ya je kullo musu makirci aka kore su. Allah ya kiyaye. Waɗannan maganganun da yake nan, to dole ne al'ummar su yunkura su ainihin wato dubi abin da ya kamata a yi, kuma 'ya'ya a san wani shiri da za a yi musu na musamman. To kun ji abu na farko kenan wanda Malam Salim yake faɗin cewa shi fa musulunci yana duban al'amarin musulmi ne, al'amarin mutum ta wannan nahiyar. Kun ji wannan nahiyar ko? Ita ce nahiyar mai nahiya tibbiya. Sai ce al'akhar, nahiya ta biyu da ainihin addinin musulunci yake duban ɗan adam. Innal islam yakhtalifu an ghairihi min al-adyan. Addinin musulunci ya sha bamban daga sauran addinai waɗanda ba shi ba. Faqad ja'a lil akhirati wal ula. Shi addinin ya zo ne don lahira da duniya. So addinin ba zalla kawai lahira ake ginawa ba. Falam yaktasir ala ta'limin nasi ma yunjihim fil akhirah, bal allamahum ma yus'iduhum fi dunyahum li iqamati mujtama'in mutakamilin fil ardi. Yace shi addinin musulunci bai takaitu ba ala ta'limin nasi ma yunjihim fil akhirah, a wajen karantar da mutane abin da zai kuɓutar da su a lahira, bal allamahum ma yus'iduhum fi dunyahum. Addinin musulunci yana karantar da su ko kuma ya karantar da su abin da zai sa su su azurtu, su samu natsuwa a wannan duniya, li iqamati mujtama'in mutakamilin fil ardi, domin samar da kammalalle kuma cikakke kuma natsatsen zama a bayan ƙasa.
Duk mutanen da aka ce ba su da injiniyoyi, ba su da likitoci, ba su da masu ilimin haɗa magunguna, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza. Waɗannan mutanen suna rayuwa a bayan ƙasa, amma kuma ba su da mujtama mutakamil. Na haka addinin Musulunci ya zo ne a samu zamantakewa, kammalalliyar zamantakewa. Duk abin da aka ce ana so sai a samu wani musulmi ya iya, wasu musulmi sun iya. Ko kun fahimta jama'a? Sanda Sarki Fahad ya tayar da mashru'in gyaran alharamaini, dan kafin Sarki Fahad ya zo ba a cewa sarki na ƙasar Saudi Arabia Khadimul Haramaini Sharifaini, Jalalatul Malik ake cewa, Fakhamatul Malik ake cewa, sarki mai alfarma, sarki mai daraja ta ɗaya. Sai ce a'a, wannan sarautar ta samu ne don ta kiyaye alfarmar haramin Ka'aba da haramin Madina. Don haka sai ce za a tunkuɗa ƙarfin ƙasar gaba ɗaya a gyara waɗannan wurare. To shine aka zo aka fara wannan aikin gyaran wurare. Sai wani kafiri mutumin ƙasar Ingila ko Jamus, ba na iya tunawa, ba musulmi ba ne dai, aka shigo da shi cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ya zo yi wasu ayyuka na technician da injiniyarin da gyare-gyare da haɗe-haɗe. Da ya gama sai koma yana kallon inda kabarin Annabi yake, ya tagumi ya ce o, ya ce musulmi suna buƙatar su ci gaba a duniyan nan. Ya ce domin duk duniya da musulmi suna da iri na ƙwaya ɗaya a ko'ina yake a duniya, da ba zai yi a kawo wannan wurin in yi aiki ba, tunda sun ce a dokarsu wanda ba musulmi ba baya shigowa wannan garin, balle wannan masallacin, balle gani ga kabarin. Sai kai ga Sarki Fahad, shine sai ce to ba za ta yiwu ba, daga yau ko za a ɗibi 'ya'ya a tura su ko ina su yi karatu. Aka tura su suka tafi suna yin karatu, sai kuma wata fitina ta ɓullo musulmi a nan. ‘Ya'yan kuma suka tafi karatu sai zama kamar ashe akuyar ɗaure ce ta samu saki, sai su tafi can sai su ta baɗala, su ta shaye-shaye, su ta neman mata, su ta abubuwa. Kuma waɗanda kuma za su dawo sai su dawo da wani tunani ba irin wanda suka tafi da shi ba, ba manufar da ta kai su ba ita ce suka dawo da ita ba. Shine aka ce a zo a yi King Fahad University of Petroleum and Mineral Resources. Aka zo aka yi wannan jami'a ta ainihin Sarki Fahad akan harkar man fetur da kuma sauran ma'adinai. Daga ƙarshe sai aka zo aka mai da ita conventional university, ma'ana kamar kowace jami'a yanzu ba man fetur ɗin kaɗai ba, ana karantar da likitanci da kaza da kaza da kaza. Sai aka rinka ɗibo malaman daga America, Canada, Rasha su zo su karantar da ɗaliban. To babbar tambayar ita ce, duk da product na wannan jami'a, duk da ɗaliban da ta ƙyanƙyashe da makamantan haka, Sarki Fahad da ya kamu da rashin lafiya sai da aka fita da shi waje wurin su kafiran. Kuma Sarki Abdallah sai da ya wajen wata 3, bai wuce mako 2 ko 3 yanzu da aka dawo da shi ba. Sannan kuma duk sanda larurar ta kama su, in ma ba za a kai su can ba sai a ce a tafi Ingila ko Amerika ko Kanada a je a taho da wani ƙwararren likita. Ina nasu ɗin suke? Wannan yana koma zuwa ga magana da na faɗi. Hakikanin al'amari ban san wannan amsar ba sai da muka zauna muka hira da Samir Ibn Amin Az-Zuhairi mai takrijin Bulugul Maram. Yace ai asalin ɗan Saudi Arabia gata da shagwaba da ya mai yawa baya iya karatu har sai an haɗa shi da ɗan ƙasar waje a cikin ajin wanda yake shi ne zai rinka zaburar da shi. In ba haka ba fuku-fuku suke. In ba haka ba matsalolin da suke faruwa a gidajen mu ɗin nan, in yaro ya dawo a yi sake ba a damu ba, sai dai uwar shi ta ɗauke shi da mota a kai shi a sai mishi ice cream a Mr. Biggs, a je a sai mishi soyayyar kaza a cikin Delight, a je a yi mishi kaza. Kawai su ma abin da suke kenan. Na ga Samir ya ba da muhimmanci za a yi jaraba, ya zauna yana ta karantar da yaran shi kaza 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 kaza, ya ce saboda su suke yin na ɗaya aji. Yace kuma su ɗin nan galibi su ne suke yunƙurar da waɗanda su suke ba 'yan ƙasar ba, saboda shi ba Masari ne, mutumin ƙasar Masar ne, a matsayin baƙo yake zaune. To abin da nake so in nuna mana jama'a, haƙiƙanin al'amari, ko da mun kafa irin waɗannan makarantun da jami'o'in, Sai fa mun canza salonmu na kula da karatun yara, da ba su assignment, da kula da sun yi, da kuma yaran nan su natsu, a gane cewa waɗannan yara da za su fita nan guda 30 su je suna yawo kwararo kwararo, ba fa haka ake rayuwa ba. Kawai ka ga yara su 30 sun fito, ina ba ku je? Kawai sai su ce sun je fito ne kawai. Ina su ba ban san ina suka fito ba, kawai dai ga su dai sun fito saboda ba aiki yi. Amma fa an ba su assignment a social studies, integrated science an ba su assignment, English, mathematics duk an ba su assignment, amma sun fito suna yawo. Da haka aka zo sai kaga an jawo dan Bahaushe a aji an sa shi kneel down saboda bai yi assignment ba, sai yayan arna su ta mishi dariya. Shi kullum shi za a daka bai yi assignment ba, a yi mishi magana da Turanci bai iya Turancin ba, su 'ya'yan arnan suna ji. Mala ya ce maka kaza, sai an faɗa mishi da Hausa. Wannan abin takaici ne jama'a, dole ne mu samu gyara akan haka, dole ne mu samu gyara akan haka. Amma muka ci gaba da cewa ai su siyan jarabawa suke, ai su kaza, ai su kaza, ai su, to suna siyan jarabawa, suna satan ansan, duk abin da zaka ce suna je kana yadda suna yi a tafi tasliman jadaliya, amma daga ƙarshe have they been copying? Suna iya yi har su kai ga abin da ake son ko ba su iya yi? Suna iya yi, suna iya yi. To ku kuma naku ne masu gaskiya da ba sa sata an shi yasa ba sa iya yi. Kenan yanzu kuna ce mini kenan bilisanil hal kenan sai wanda ya jarabawa shi zai iya, wanda ya sata jarabawa da wanda ya sata certificate da wanda ya hau certificate din kanin shi, shi zai iya karanta medicine da pharmacy da biology da chemistry. Abin da ake cewa kenan a fakaice. Inda sai a ce ai sata jarabawa suke, ai certificate ɗaya ne mutum biyar suke hawa. Amma daga ƙarshe fa zai tafi Dan Fodiyo University, zai tafi University Maiduguri, zai tafi University kaza. Yanzu shugaban ƙasar yanzu ya ce duk ƙasar nan gaba ɗaya kowace jiha za a yi mata jami'a ta ainihin tarayya. Don haka jihar Taraba, jihar Gombe, jihar Yobe su ne a jihohin da ke North East ba su da jami'o'i, an ce za a yi. Ku je ku gan an yi jami'o'in suwaye za su je su cike masu sata jarabawa. Ku kuma naku da suka tsaya gaskiya tsakani da Allah shi kenan ba za su abin nan ba. So ku canza kuma ku gyara, shi ne kawai mafita. Kuma wannan magana sanda nake yin ta da maza, na fi yin ta ga mata. Mata suna riƙe da kashi 70 na wannan hidimar fiye da maza. Sannan wannan zai fassara maka sirrin zaman gida da ake cewa ki zauna a gida. Wannan ruɗani da ya zo wa mata, ai su Malam Albani, ai su Malam Ja'far sun ce mana mu je mu yi karatu, wai sai suka yi misinterpreting message din. Gaskiya mun ce ku je ku yi karatu, amma fa mu ba mun ce ku je ku yi karatu ne don ki dawo ki aiki ba. Ai su malam dai suka ce a je a yi karatu, ni ma aikin ba zan taimaka maka ba. Kin manta sanda kika tafi kina aikin me zai biyo baya? Gidan gawa kika bar shi. Ma'aikaciya abin da ya kawo ta shine ba fa kula da gidanki ba, ta yi yadda za ta yi wata ya bata kuɗinta shine ya dame ta, ba asali ba tarbiyya ta zo ba, larura ce ma ta kawo ta wannan aikin. Kuma kar ku manta a daidai sanda take miki wannan aikin kike tunanin ta kula da 'ya'yanki, daga inda aka ɗauko ta ita ma ta baro nata 'ya'yan dan mijin ya sake ta ne, dan mijin ya mutu. Shi yasa ba ka je ka same ta wani lungun ta shiga tana ta kuka, tana ga ta wanke 'ya'yan wata, ta sa musu kaya, ta gyara su, sun kama hanya sun fita makaranta. Ita kuma nata suna can ta baro su a Jos ko a Sokoto ko a Katsina, ita ga ta an kawo ta Kaduna ko Abuja, ta zo tana aikin wasu 'ya'yan. Saboda me? Saboda za a bata 10,000 a wata, ta aika da 5,000 kakarsu da take riƙe da su ta rinka ci da su abinci. Amma mustaqbal al'ilmi fa, karatun su fa babu. Na haka sai ka same ta ta shiga wani lungun ta yi tagumi tana ta kuka. Na rantse da Allah yadda kuka ji na faɗa muku ɗin nan, ni na ga haka ne da kaina. Mun zaunar da ita, me yake sa ki kuka ne? Ta ce mijinta mutuwa yi, aka ɗauko ta daga Jos ta zo ta wannan aikin. Yadda waɗannan 'ya'yan suke Haka ita ma tana da irinsu, ta baro su a hannun uwarta, amma 'yan uwan mijin sun kasa saka nata 'ya'yan a makaranta, don haka kawai ta baro su ne, ba sa zuwa makarantar boko, ba sa ta islamiyya. Shine kaga kullum gari ya waye cewa waɗannan 'ya'ya wanka, ta gyara su, ta yi tsaf, su tafi, ita kuma nata suna can. Akan wannan aikin kawai za ta samar masa abin da za su ci ne, amma ba abin da zai gyara mustaqbal ɗinsu ba. Kuma waɗannan yaran da take wankewa yanzu ɗayansu yana final year, yana university a ƙasar Turkiya, ya yi Turkish International College. To ku tsaya ku yi nazarin waɗannan abubuwan, jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sai mu ci gaba da karatu, jama'a. Na haka addinin musulunci bai taƙaitu akan wajen karantar da mu sallah da azumi da alwala da tsarki kawai ba. Addinin ya zo ne don ya samar da ainihin mujtama mutakamil fil ardi, cikakken yanayin zama, ya zama a anguwar muna da likitoci, muna da komai namu, duk abin da ya samu a cikinmu ne za su tsayi da yin shi. Fa anzala kafatat ta'ali, don haka sai addinin musulunci ya saukar da dukkanin ilmomi fi shattal majalat, a cikin fagage mabambanta, mabambantan fagage addinin musulunci duk ya saukar da ainihin ilmomi. Don haka fa hunaka nizamul hukumi was siyasa, a cikin ilmomin addinin musulunci akwai tsari na hukunci da kuma shugabanci. Yaya ake hukunci, ya ake shugabanci, akwai irin wannan, shine political science. Idan ka karanta littafin ainihin al-imam al-Mawardi, an fahimci wannan, al-ahkamus sultaniyya, wannan littafi is purely on political science, akan ilimin shugabanci ne. Idan ka karanta littafin Tuhfatul Hukam, gaba ɗayan shi littafin ya zo ne akan abin da ya shafi civil law, common law, wane ne law, wane ne law, duk akan waɗannan abubuwan yake karantarwa. Ga littattafai nan birjik ma, Adabuddini wa Duniya, Adabuddini wa Duniya, littafi duk akan ilimin siyasa ne. Dubi littafin abin da littattafan su Shehu Usman da suka rubuta, abin nan Abdullahi Gwandu, ba biya ta'awul ba, Usulun Siyasa na Malam Bello ne wannan, na Malam Abdullahi Gwandu. Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam, duk abin da ake buƙata a ciki addinin musulunci ya zo da shi. Sannan wan nizamul ijtima'i, addinin musulunci ya zo da tsari na civil law, yaya zamantakewa take, mutumin da ya zo yana tafiya a titi, ta ina ya kamata ya bi in zai tafi, ta ina in zai dawo zai bi, zai sa seat belt, zai sa helmet, zai sa hular kwano, zai sa kaza. Addinin musulunci duk ya zo da nizam al-ijtima'i a zamantakewa anguwa, a ina za a zubar da shara, a ina ne in kashi ya tattaru za a kwashe, yaya kwata za ta bi, ta wannan yaya kwatar gidan makwabcinka za ta zo ta wuce, ya za ka yi ba za ka cutar da shi ba, ya za ka yi ba za ka cutar da masu wucewa ba, ya za ka yi ba za ka cutar da mutanen anguwa ba, yaya za ka yi shaddar gidanka ba za ta rinka wari tana cutar da makwabcinka ba. Duk waɗannan abubuwa addinin musulunci ya zo da su fa. Komai sai da addini ya zo da shi. Wan nizamu liqtisadi, addinin musulunci ya zo da an-nizam al-iqtisadi, tsari na tattali, ya ake neman kuɗi, ya ake tattalin su, ya ake adana su, ya ake juya su, kar a bar su saboda daɗewar lokaci su lalace. Duk addinin musulunci ya zo da wannan. Wan nizamu sihhi, addinin musulunci ya zo da tsari na ainihin lafiya. A ina ya kamata a asibiti, a ina ya kamata a yi kaza, ya ya kamata a rinka zub da shara, ya ya kamata a rinka share dattin anguwa, ya ya kamata a kawar da kaza, ya ya kamata kaza. Duk addinin musulunci ya zo da wannan. Kenan ashe ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Yayin da mu a cikin addinin musulunci fa idan aka ce religion, ina son ku fahimci wannan da kyau. Idan aka ce religion, religion a wurin waɗanda ba musulmi ba, abin da yake nufi shine bautar Allah kaɗai da sujuda. Mu kuwa aka ce religion, religion ko addini a wurinmu, addini a wurinmu yana ɗauke da Harkokin ibada, yana ɗauke da harkokin mu'amala, yana ɗauke da harkokin ahwalin shakhsiyya. Menene bayanin waɗannan abubuwan? Su a wurinsu addini ba ruwan shi da harkokin da suka shafi rayuwa, ba ruwan addini da harkokin da suka shafi mu'amala. Yaya rayuwa ta take ni a matsayina na musulmi? Addinin musulunci sai da ya faɗi irin tufafin da ya halatta in sa da waɗanda bai halatta in sa ba. Addinin musulunci sai da ya faɗi hatta zobe wane iri ya halatta in sa, yaya fuskar shi ya kamata ta kasance, a wane yatsan zan sa, a wane hannun. Addinin musulunci sai da ya faɗi launin tufafin da bai halatta in sa ba. Addinin musulunci sai da ya faɗi yadda tsawon tufafi na zai kasance, haka ya faɗi yadda tsawon tufafin kike ma zai kasance. Addinin musulunci sai da ya sa ido game da ‘yata ‘yar ƙarama waɗanne irin kaya za ta sa, ƙaramin ɗana wanne irin kaya zai sa. Waɗannan fa ba su balaga ba, amma addinin musulunci ya faɗi ga yadda za su kasance. Yanzu wannan addinin da yake da irin wannan, wanda in ka so ka kira shi komai da ruwanka kayi daidai, wannan addinin ne kawai za mu yi tunanin cewa addinin kawai tsarki da sallah kawai ke koyarwa. So da haka daga cikin kuskuren farko da ya same mu mu musulmi musamman a arewacin Najeriya shine fahimtar da muka yi cewa addinin musulunci ya zo ne don ya karantar da waɗannan abubuwan kawai. So da haka ba ga malamai a ƙasar Hausa ba sa harkar kasuwanci, malamai a ƙasar Hausa ba sa harkar da ya shafi kimiyya da fasaha, malamai a ƙasar Hausa duk abin da ya shafi harkar duniya ce gaba ɗaya. Wani ko agogon da ke hannun shi bai san yadda ake bashi waini ba. In gari ya waye sai an ce to ala gafata malam ka a ba agogon ka waini. Wani bai san hansar in an kira shi ina zai riƙe, ina zai danna ya magana, saboda wai shi wannan duniya ce, shi kuma lahira ya tasa a gaba. This is an absolute misinterpretation of the deen al-Islam. Wannan kuskure muguwar fassara ce aka yi wa addinin musulunci. Addinin musulunci da ruwan shi da komai jama'a, ku kiyaye wannan. Saboda haka addini a wurinmu ku kiyaye akwai ruwan shi game da ibada, shine yaya zumunci tsakaninka da Allah. To addini ya faɗi wannan. Yaya zumunci yake tsakaninka da halittun da ke kewaye da kai, ba mutane kawai ba, har ƙwaro, har sauro da ke ɗakinka, addinin musulunci yana da ta cewar yadda zaka mu'amalance shi. Kaga yanzu ba za ka tara sauro don ya cije ka ka kunna mishi wuta ba, ba za ka barbaɗa wa shazumamin da ya cutar da kai kalanzir ka kunna mishi wuta ba. Kaga addinin musulunci ashe yana da ta cewa game da duk halittar da take kusa da kai. Addinin musulunci ya hana ka zo ka samu tarin ciyawa ka cinna mata wuta ta bi duk ta ƙone gaba ɗaya, saboda me? Saboda gonarka ce za ka yi noma bana. In ka aikata haka kaya haramun, don akwai ƙwari a wurin waɗanda su kuma nan ce wurin rayuwarsu. Addinin musulunci yana da ta cewa akan wannan. Addinin musulunci ya hana haka siddar ka zo ka samu bishiya mai lafiya, mai ƴaƴa, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ka zo kai fitsari a ƙasanta ko kai kashi a ƙasanta. Musulunci ya hana. Addinin musulunci ya hana haka siddan ka zo kawai kana barna, kai ta sare bishiyoyi, kai ta sare shuka, kai ta sarewa. Waɗannan wasu halittu kenan, ina kuma ɗan uwanka mutum ka ce za ka yi kisan kai, za ka yi barna kaza, za ka gurɓata ruwa kaza, za ka yi kaza. Duk addinin musulunci yana da ta cewa akan wannan. To sannan kai da kanka kuma addinin musulunci bai halatta maka gaɓoɓin jikinka ba. Ba za ka ce yau ka yi shawara akan za ka cire ƙodarka guda ɗaya ko kunnenka ɗaya ko idonka ɗaya ka siyarwa da wani ko ka bashi kyauta ko sadaka. Musulunci bai yadda ba. Bashi ya mutu ko da babanka ne, amma bai halatta ka bashi ba. Addinin musulunci bai halatta maka ba, ba naka ba ne wannan idon da ka gani. Allah ya baka aro ne ka yi amfani da shi, amma baka da izinin sayar da shi ko ka bayar da shi kyauta ko makamancin haka. Ma'ana addinin musulunci yana da sa ido akan harkar aure da harkar kasuwanci da harkar ciniki da harkar jihadi da harkar komai, siyasa da duk abin da ka sani addinin musulunci yana da ta cewa. To abin da ya faru jama'a, asali kuka ji 'yan boko da 'yan siyasa suke cewa ku malamai ku yi shiru ba ruwanku da harkar siyasa.
Asalin abin ya samo asali ne daga Bature. Shi a wurin shi in ya ce religion, abin da yake nufi da religion shine kawai spiritual aspect of life, wato ɓangaren ibada kawai. To don haka sai ce antum rijaluddin, ku mutanen addini ne. You are a man of God, you are the people of God, ku kawai mutanen Allah ne, masu ibada ne. Don haka you have no intervention in our affairs, ba ku da ta cewa a cikin harkokinmu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Kuma wannan fashi ma tarihi ya samo. Tarihin ya samo asali ne daga Kiristocin Roman Catholic, a lokacin da duk sanda wani malamin kimiyya ya je ya binciko wani abu, sai suka gaza fahimta cewa addininsu da littafinsu na ƙasassu ne, ba lallai a sami duk abin da ake bincikowa ba. To duk abin da aka binciko sun ga babu a ciki, sai su ce wannan ya saba addinin mu, don haka kafirci ne, ridda ne. Aka yi ta yaƙa, ana ta kashe scientist irin su Galileo da makamantansu. Sakamakon haka shikenan sai su waɗannan 'yan boko daga baya sai suka ce, to masu addini, e ku saurara ku ji, ba mu ba ku, ba addini muke ba. Don haka duk abin da muka yi, maganar ridda ba ta taso ba, don mu ba ruwanmu da addini, wannan abin ba ruwan shi da addini. Kun ji yadda aka raba wannan harka ta binciken kimiyya da fasaha da harka ilimi da duniya da kaza kaza daga addini. Don haka sai aka koma rijalul dini daban, rijalul ilmi wal bahsi daban. To da aka taho aka taho kuma shikenan sai aka sake tahowa, to su fa masu addini kuma su suna riƙe da masallaci ne, su kuma masu mulki fa suna riƙe da fadojinsu, gidajen gwamnati. Kada malami ya sake sa baki game da can. Duk wannan ya saba wa addinin Musulunci. Addinin Musulunci yana da absolute intervention akan komai na rayuwa. Sai fa ba ga in ka haɗu da mutumin da yake zalla ɗan boko ne ko jahili ne, in ka ce kaza addini, sai ce a wai kai yanzu hatta tufafi ma kana ce addini, duk magana kana tunanin addini ya magana kan. Ku tuna laccocin da ne akan duniyar aljanu 1996 ɗin nan fa, wani ɗan boko injiniya ne da ya ji kasusuwan ya gani, ya ce wallahi ya sa ƙasar ɗin awa 3 ne amma bai yi bacci ba sauran dare. Ya ce saboda shi bai san ma Musulunci cewa akwai irin waɗannan ilmomin. Shi ya ɗauka kawai karatun Ƙur'ani nan dan barbare ne da ya girma ana yi a Maiduguri, shi ne kawai, ba fassara ma. In ma fassara ce ba a wuce da irin wannan sallar da ake yi a tsuguna a tashi a yi shi kenan a ja carbi. Ya ce amma ya ji na ta fitar da abubuwa ne har da scientific aspect. Yanzu duk waɗannan akwai su a Musulunci? Na ce sosai kuwa. To menene ya faru? Haka malaman suka nuna musu. Don haka na daga cikin gyara da muke kira zuwa ga ayi shine lallai ne malamai su tashi kansu ya waye na farko tukuna, sannan kuma su wayar da kan al'umma. To don haka addinin Musulunci ya zo da waɗannan duk gaba ɗaya ila har zuwa ƙarshen shi. Malam ya ce wa man ta'ammala hadiyar Rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama wajadahu afdala hadiyin wa akmalahu fi hifz as-sihha. Idan mun karanta malam, wanda duk ya tsaya ya lura da shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, hakika zai samu cewa shari'a Annabi ita ce shari'a da tafi kowace shari'a, kuma ita ce kammalalliyar shari'a wadda ta zo domin tsare lafiya. Fa inna hifza sihha, domin kula da lafiya, mawqufun ala husni tadbiril mashrab wal ma'akal. Kula da lafiya yana da alaka game da kula da lura da abin da za a sha. Addinin Musulunci ya ba da muhimmanci game da wannan. Ku duba, addinin Musulunci ya hana ka ɗauki ruwa a cikin gora ka sha. Ruwa a cikin gora haka ka ɗauka kana sha. Me yasa? Saboda baka san menene ya faɗa a cikin gorar ba, baka san yaya ruwan yake ba. Har wani ya ƙi yarda da wannan magana, shi ko ku ce komai addinin Musulunci, ruwan ma zan sha sai a ce addinin Musulunci ya ce ka in sha ruwa a gora, to ba zan rayu ba kenan. To sai na sha. Yana kaiwa zai sha sai miciji ya fito ya sare shi, sai faɗi ya mutu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka kula da lafiya ya danganci lura da kyakkyawan ruwa da za a sha, wal ma'akal, da kuma abincin da za a ci, wal malbas, da tufafin da za a sa, wal maskan, da kuma wurin zama, Wal hawa, da yadda iska za ta shiga ta fita a gidan da kake ko kuma a ɗakin da kake. Wannan addinin Musulunci ya ba da muhimmanci game da kula da bacci. Aka ce kakkai rubda ciki, an hana rubda ciki, an hana ka ka kwanta rigingine kai bacci, amma an yi maka izini a Musulunci ka kwanta rigingine don hutawa. Sarki ya tabbata ga Allah. Idan hutawa ne ka iya kwanciya haka, amma bacci ne to sai dai ka kwanta ɓarin ka na dama ko kuma ta kama ɓari na hagu, amma babu rubda ciki, babu kuma ainihin ka kalli sama. An hana wannan. Kaga addini yana da cewa. Wal yaqaba, addinin Musulunci yana da ta cewa game da in ka farka yaya ya kamata ka yi, idan ka farka ya ya kamata ka yi, ya za ka yi da hancinka, yaya za ka yi da bakinka, ya za ka yi da idanka. Duk addinin Musulunci ya faɗi wannan. Don yadda ka kwanta tas, in ka tashi bacci za ka samu wasu abubuwa sun yanyama bakinka, za ka samu wasu sun yanyama hancinka, wasu sun yanyama idanka. Haka ne ko ba haka ba? Addinin Musulunci duk yana da ta cewa akan wannan. Wal haraka, da kuma kai da komowa, wasu da kuma natsuwarka. Duk addinin Musulunci gaba ɗaya ya ba da muhimmanci a tsaya a lura da wannan. Yanzu cewa almaskan wal hawa'u ɗin nan ya nuna kenan hatta gida in za ka yi sai ka lura da ina ne iska za ta shiga, ina ne za ta fita. Ba kawai ko ina ka jawo kwankwason ɗaki ka sa ba, ko ina ka ce bari ka yi shadda a wannan wurin. Dole sai an lura ina ne in an yi shadda ba za ta haɗu da rijiya ba. Duk sai an lura da waɗannan abubuwan. Malam yake cewa fa iza hasulat hadhihi ala alwajhi almu'tadal, idan duk waɗannan siffofi suka samu a bisa fuskar madaidaiciya, ba a gaza ba, ba a zaƙe ba, almula'im wanda yake ya dace lil badani ga jiki, kana aqraba ila dawami sihhati, wannan shine zai kai zuwa ga dawwamammiyar lafiya. An gane? Wal afiya, da kuma ingantacciyar lafiya, wa hifziha, da kuma kula da ita, wa himayatiha, da kuma kiyaye ta. Duk ka kiyaye waɗannan abubuwan da malam ya lissafa: abin sha da abinci, tufafi da wurin zama, da yadda iska za ta shiga ta fita, da bacci da farkawa, da kaiwa da komowa. In aka samar da waɗannan, sai malam ya ce a samar da su alal wajihil mu'tadal. An gane? A bisa fuskar da take madaidaiciya. Idan windo ne a ɗakin ka, kai yayi yawa, in yi yawa zai cutar da kai, in yi kaɗan kuma zai cutar da kai. Don haka a samar da shi a bisa fuskar da ake buƙata madaidaiciya. Idan abinci ne, a samar da shi yadda ake buƙata, in yi yawa zai cutar, idan kuma ya karanci zai cutar. To kun ga waɗannan abubuwan nan duk da malam ya faɗi ko suna daga cikin abubuwan fa da za a tattauna a wannan littafin. Da haka wannan littafin za a yi magana hatta da game da kwanciya, game da zama, game da tsayuwa, game da jingina, game da tafiya, game da duk wani abu da kake tunani, saboda an ce ne za a yi magana akan abin da ya shafi harkar lafiya. Walamma kana ilmu tibbi bi hadhihi almanzila fil islam, to tun da dai ya zama ilimin lafiya yana da irin wannan matsayi a Musulunci, wa kana asdaquhu ma sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma sai ka gane cewa mafi gaskiyar shi shine wanda ya inganta daga manzon Allah. Wanda duk bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, to ba zai kasance daga mafi gaskiya ba, ko da zai iya kasancewa mai gaskiya ne. An samu wani mai maganin gargajiya ya baka kaza, ya ce ainihin ka sha, sai ka sha ka warke. Ya tabbata gaskiya ko bai tabbata ba? To amma me kake tunanin da daga annabi ne? Shi ya zama asdaq. To mafi gaskiya daga cikin magani shine wanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. An fahimta jama'a? Sai ya ce li anna mufradat at-tibb an-nabawi, domin dai ɗaiɗaiku na magungunan da annabi ya bayar, taqa'u fil qimmati samiqa, in an zo za a lissafa to yana zama ne a mafi ɗaukakar matsayi, mafi ɗaukakar matsayi likitancin annabi yake, wa da kuma mafi ƙololuwa, al'aliya mafi sama, wal maqamul asna, da kuma matsayin da yafi kowanne tafiya sama, to na annabi a can sama yake sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka fahiya likitancin annabi sallallahu alaihi wa sallama Tamtazu an at-tibb al-bashari bi annaha sadiratun min mishkatil wahyi. Likitancin annabi yana babbantuwa daga likitoci na mutane, saboda shi likitancin annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ne daga hasken wahayi. Kun fahimci wannan? To a nan ne zan tsaya in fara ba da ansar. Lokacin da muka fara yin ruƙuya a garin nan, sai na ji wasu sun fara yi waɗanda ina da masaniyar ba inda suka koyi harkar, sai na neme su da ba su shawarwari. Babu shakka ni kam ba harkar ruƙuya ce harkata ba, ni da'iya ne, ni mai da'awa ne, amma zan ba su shawarar da su matso in koyar da su, in ya so su ci gaba, sannan kuma a fitan musu da tsarin da za su yi a bisa mutunci. Sai suka ɗauka a yi su wannan abu ne wanda ba ma kawai kowa ma karantawa zai yi kawai je ci gaba da su. Ce musu a'a, ba haka ba ne. Sai ce musu ni ma koya na yi. Sai zai gaza fahimta haka, shikenan baranka da ma sai kowa ya je sai ya buɗe wurin ruƙuya. Na haka sai aka koma yanzu ne ake kallon su kawai a masu magungunan gargajiya. Wallahi al'azimi, a wannan lokacin da a ce sun bi abin da na faɗi, su za su ci moriyar wannan irin abubuwan da na tsara zan gudanar a yanzu a wannan karatu. Ranar wani sai yake kuka, ana wulaƙanta su, ana ɗaukan su masu maganin gargajiya. Sai na ce Allah ya kiyaye. Na ce gaskiya ba wai ɗan boko ba, ni kaina a mai maganin gargajiya na ɗauke ka. Dan ban ga bambanci ba, babu wani bambanci jama'a. Ku kama wata tasha akan Nilesat mai suna Alhaƙiƙa ta Dr. Hashim. Irin waɗannan abubuwan da nake cewa za mu yi irin su ne yanzu, shi ba a kallon shi a mai maganin gargajiya sam. Duk sarakunan duniya da shugabannin ƙasashen duniya suna zuwa wurin shi a matsayin shi likita ne mai ba da magunguna, amma da sunan addinin musulunci. Don haka har shugaban ƙasar Faransa sai da ya ba magani ya warke, ya zo ya kwanta a wurin shi. Shine sai suka ba shi digirin girmamawa daga jami'ar Faransa. To asali mutanenmu sun saba yin abu ne babu tsari. To duk sanda ka ce musu ku bi tsari, sai su ɗauka wai kai so kake kai ka zama kai ne shugaban su. A'a, ku ne kuke son shugabanci. Mu amma abin da muke so, so muke komai a tsara shi a siffar da in ya bayyana za a kalle shi da daraja, za a kalle shi da mutunci. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu a ce ruƙuya ka zo za ka yi, wannan kaza da za ka ɗauka ka bayar, ane maka kallon wannan abin magani ne na gargajiya, sai ka ɗibo shi kamar yadda likita ke bayarwa a ƙwayoyi, ka saka shi a cikin sachet, ka sa a sha biyu da safe, a sha biyu da kaza, a sha biyu da kaza. Sannan mutum ya zo an kwantar da shi, an yi scanning, an gano kaza, an gano kaza, sai a ce to wuri kaza a shafa kaza, wuri kaza a shafa kaza. Duk waɗannan abubuwan suna nan a cikin atibbin nabawi, ba na gargajiya ba. Sun fi na bature, sun fi na bature, don bature kawai yana amfani da scientific method ne. Su kuwa scientific method sun danganta ne akan abin da aka gwada ko abin da aka gano. Wannan ku daga saman bakwai. Akwai bambanci ko babu? Akwai. Sai da haka bature a cikin nashi babu na wahayi. Yanzu da likitoci dariya suke wa mutane sun ga suna shan zuma. Da can likitoci dariya suke wa mutane sun ga suna shan zuma. Sai ga yanzu za ka je wurin likitoci kuma wai sai likitan ce a je a siyo zuma. Idan aka siyo zuma sai ce a je a applying ɗinta. Shi ne muna zaune da wani likita, hira muke ba wai asibiti ba, sun zo da wata matsala kawai sai ce a to a je a ɗauki zuma a shafa. Sai na ce mishi amma dokta ya ce eh, zuma wace iri? Ya ce an dai zuma ce. Na ce a dokta, to gaskiya akwai gyara. Sai me yasa? Na ce zumar akwai da take gurɓatacciya. Sai ce akwai gurɓatacciya? Na ce sosai kuwa. Ya ce eh, baya musun akwai gurɓatacciyar zuma, amma ya za a iya gane? Na ce mu haɗu da shi a nan gobe, zan zo mishi da zuma iri-iri, zan nuna mishi yadda ake gane gurɓatacciyar zuma. Yanzu kun ga bincike suka yi game da zuma suka gano tana magunguna. Amma kuma zumar akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai tsohuwar zuma, akwai sabuwar zuma, akwai farar saƙa, Akwai ja, akwai baka, akwai zuma mai ɗaci, akwai mai garɗi, akwai mai daɗi, akwai mai zaƙi. Kowace kuma da irin maganin da take, duk za mu bayyana a wurin karatun nan. To sai ba su tsaya sun yi wannan binciken ba, saboda shi ta hasken wahayi ya zo, babu shi a karatun bature. Don haka as'adun nasi, wanda ya fi kowa azurtuwa, shine wanda ya iya at-tibbun nabawi bayan ya iya at-tibbul bashari. Zaka ji Ibn al-Qayyim a kalmomin farko da zai fara na sharar fage game da karatuttukan da zai fara mana a littafin nan, zai ce shi fa likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka gwada da likitancin bature da likitancin gargajiya, ya ce duk za a tattara su gefe guda ne, kamar yadda bature yake kallon mai ba da maganin gargajiya, to haka kuma malamin da ya san tibbin na bayo haka yake kallon likita. Ayo aka ce a to yanzu waɗannan suna operation ne, duk suna yi, su Ibn Qayyim suna yi. Wato lalacewa ce ta same mu, kai aka haife ka bayan an lalace, sai kake ganin waɗancan ne fa heroes. Shi ne kawai abin da ya faru. Su Ibn Qayyim suna operation, suna abubuwa iri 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 iri, duk suna yi. In an karye suna ɗorawa, suna gyaran targaɗe, suna gyaran haƙarƙari, suna gyaran kafaɗa da maɗaukai, duk suna yi. Da aka lalace da a musuluncin, musuluncin ya koma kawai ta ƙalidanci da sarautar gargajiya. Sai aka waye gari aka haife ka a irin wannan musuluncin, shikenan sai ka koma kana ganin bature shine gwarzon wannan zamanin. Kai co. To wannan irin lalata ce ake ƙoƙarin ya za a yi yunƙurar da mutane su gyara. Yasa wannan ba wai abu ba ne wanda yake a'a kawai wai kowa zai tunanin a tunda dai ba dai dibbin na bai ba ne ya sa musu, ko ma ku siyo dibbin na bai ma za mu karanta muku. Ana zuwa wani wurin za a kakare, a zo kuma ana dubur dubur a ce to ku nemo mana kaset ɗin shi mu ji ina ya karanta wurin. Kaga matsala kuma ta faru. So abu ne wanda kawai ka iya ka iya, baka iya ba kawai baka iya ba, dole ka je ka koya. Don Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koye shi, haka maganar take. Don haka shi ainihin wato ilimi na likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya sha bamban daga ainihin wato ilimi na likitancin sauran jama'a, saboda shi daga haske ne na annabta yake tahowa, daga hasken wahayi ne. Mala ya ce walamma kana lihtimamu bit-tibb an-nabawi lam yablugh as-sa'i. Kun ji ba? Mala ya ce yayin da ya zama kula game da tibbin nabawi din bai kai matuƙar da ya kamata ba, ba a bawa tibbin nabawi kular da ta kamata ba. Ka karanto can Qur'ani da ya ce walamma balagha ma'ahu as-sa'i. To a nan al-ihtimamu bit-tibb an-nabawi lam yablugh as-sa'i, kula game da tibbin nabawi ba ta kai matuƙar da ta kamata ba, ba a ba wa al'amarin muhimmancin da ya kamata ba. Ko kun fahimta jama'a? In sharaha sadri, Malam Salim ya ce sai ainihin wato ƙirji na ya haskaku, wa qawiyat azimati, sannan himmata kuma ta ƙarfi, ala khidmati ma katabahu ulama'una, akan in tashi in gabatar da wata gudunmawa dangane da rubuce-rubucen da malamanmu suka yi, allazina sabaquna fil hadha babi, waɗanda suka gabace mu a cikin wannan ainihin babi na harkar tibbu. Kun fahimci me yake so ya ce? Yayin da ya zama wannan likitancin na Annabi kular da ya kamata a bashi ba a bashi ba, ya ce to shine sai na yunkura ina son ni in bashi kular, amma kular da nake so zan bashi, wannan kular ina so in bi ta hanyar wani littafi ne daga cikin littattafan da malamanmu da suka gabace mu a wannan harka suka ainihin yi. Wato a da an ba da muhimmanci, daga baya sai aka kwanta. To wannan himmar da ta yi karanci shine yanzu na himmantu ni zan tayar da ita. Na haka ya ce fa zahabtu uqallibu an-nazara fi ma tarakuhu, sai na rinka bi ina dudduba abubuwan da malaman mu suka rubuta suka bari. Fa wajadtu min ahsaniha wa akmaliha wa aw'abiha kitab at-tibb an-nabawi, sai na samu daga cikin su littafin da yafi kowanne kyau, yafi kowanne cika, wa au'abiha kuma yafi kowanne game duk abin da ake so a game, kitab at-tibb an-nabawi, littafin at-tibb an-nabawi lil Imam ar-rabbani, na babban malami, malamin Allah, Shaykh al-Islam al-Thani, Shaykh al-Islam na biyu, Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, haythu wuli'a bi mufradat at-tibb an-nabawi, yayin da ya cika wannan littafi da ɗaiɗaikun ilmomin tibbu na annabi, ya cika littafin, ya mamaye littafin, littafin ya mamayu da ainihin wato tibbun nabawi. Wa dafa'a anha, sannan ya rinka kariya ga wannan tibbu na annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa radda ala man istankarha, kuma ya rinka raddi ga waɗanda ke inkarin tibbin nabawi, aw a'rada anha, ko kuma ya kauda kai game da su, aw qallala min ahammiyatiha, ko kuma ya nuna ƙarancin muhimmancin tibbin nabawi. Yasa in muka fara wannan tibbin nabawi din a ƙarƙashin Darul Hadith, insha Allah ta'ala, in ya kai ga za mu buɗe ainihin wato saidaliya nabawiyya, wato annabi pharmacy na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, the prophetic pharmacy. To a lokacin zaka ga duk waɗannan cututtuka da ake cewa sun gagara, cutar kanjamau, cutar tarin fuka, cutar kansa, duk za mu zo a cikin waɗannan darussa sai an faɗi magungunan ta a aikace, kuma mu muƙabalanci duk wani likita a duniya, ba wai a Najeriya ba. Shine ba wai da wasa muke ba. Za mu muƙabalanci duk wani likita ya iya proving ɗin mu wrong, amma fa ba zai mana haka da izzar yana mana kallon cewa mu ba wasu ba ne, a'a shi ne wani saboda shi ɗan boko ne. A'a, za a bi ne through a scientific challenge. Idan malamin kimiyya ya abu, kai ma malamin kimiyya ne, in baka yarda ba cewa za ka yi to kawo je gwada. A ina ka je ka gwada, in ka gwada ka mai da shi naka. Me yasa baka yarda kaza zai yi baka? Kawo dalilanka, taro za a zo a yi. Kawo dalilanka, ka kawo dalilanka, mu kuma sai mu kawo maka dalilan, sai mu tabbatar. A zo da mai cutar a gwada, shikenan sai a watse taro, a ce bayan wata 3 a zo a sake taruwa, ya warke din? Eh, ya warke. Sai a ce to shikenan ka tuba. A science akwai tuba, shine in Chinese ne zaka sa hannunka haka a tsakiya haka, sai kai haka, kai ruku'u ka tuba. In a Chinese ne zaka yi haka zaka tuba, shine ka kuskurantar da wani mai kimiyya, shine yanzu ka mai da shi my lord kenan, ya zama Ubangijinka, ya zama shugabanka, tunda ya yi abin da kai ka kasa kuma ka yi inkari, kuma ya zo ya proving ɗinka wrong. Idan mai kujerar ya mutu sai a aje mishi, sai ka zo ka yi wannan. Ina fata an gane. Haka suke yi. To mu za mu ce ka rubuta letter of apology ne kawai, ka rubuta takarda kana cewa ka tuba, ba za ka yi mana sujuda ba don babu sujuda. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a kun ji, Ibn Qayyim ya rinka raddi, ya rinka kariya da duk waɗanda suka bijirowa abin. Wani ma zai ce kada Allah rabu da mu, habbatu saudan me, kada Allah zuma, ai da Allah tafi asibiti kawai. Ina fata an gane. To wannan kenan. Sai ce Ibn Qayyim ya rinka yin waɗannan hidimomi na hanyar karantar da tibbin nabawi, kariya da raddi ga masu inkari, bi suratin la tajidu laha nadhiran lahu min al ko marra al ayyami. Yace da irin wata sura wadda duk tun tsawon zamanin da ya rubuta littafin har zuwa yanzu ba a samu wanda ya irin haka ba. Tun da ya rubuta nashi a tibbin nabawi din ba a samu wani wanda ya zo ya rubuta littafi da sura irin tashi ba. Shine ya ce marral ayyami, duk tsawon zamanin nan da ake ciki. Dama dai waɗanda suka fi shahara waɗanda suka rubutu a tibbin nabawi a bayan al-imam Ibn Qayyim shine al-imam Suyuti. Nashi ko shi ya tara shi da hayaniya ne ma wanda yake sai mun zo naƙadi akan littattafai irin wannan za ku ga irin abubuwan da suke ciki. Dan haka ya ce fa qumtu ala tahzibihi, sai na tsayi domin tsaftace wannan littafi, wa tanqihihi, da kuma ainihin tace shi. Ba dan komai ba saboda shi kanshi Ibn Qayyim a cikin nashi littafin wannan din akwai hadisai, akwai wasu matsaloli waɗanda ba su inganta ba, shi yasa shi Salim ya zauna ya tahzibin shi da tanqihin shi. Wa rabattu kaseeran min mabahisihi bi ilmi tibb al-hadith, sannan da yawa daga cikin binciken da Ibn Qayyim yake kawowa sai na rinka ainihin haɗa su tare da binciken ilimi kuma na zamani, domin yau shekara 700 da wannan littafin. To kun ga bayan Ibn Qayyim zuwa yanzu an samu wasu abubuwa na ci gaba.
Ko kun fahimta jama'a? To sakamakon wannan ci gaba da aka samu, to in ya zo sai yana haɗa ci gaban dan ainihin wato kaga abin ya tafi daidai. Li'annahu ma'a ma taqaddama min fadl al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, domin banda falalan nan da kaji ta gabata da muka bayyana ta Ibn Qayyim, haythu bazala wus'ahu wa afraga juhudahu, yayin da ya gabatar da iya kwazon shi da ƙoƙarin shi, duk da haka fa illa annahu kana la yatajawazu al-ma'arif at-tibbiyya allati sadat fi asrihi. Sai dai kuma duk wannan kwazo na Ibn al-Qayyim fa bai wuce ilimin likitanci na zamanin shi ba. Ya haka ne, dama ya zai wuce na zamanin shi? Ba zai wuce na zamanin shi ba. Dan haka kaga kenan bayan zamanin shi ne wasu abubuwa sun faru. Yantaliqu minha, daga wannan ilmomi na likitanci na zamanin shi yake tasowa, wa yarji'u ilaiha, ya koma gare su, wa ya'ulu alaiha, kuma akan su yake dogara. Wa min al-ma'lumi daruratan, to sanannen abu ne tabbas, anna hadhihi al-ma'arif at-tibbiyya, waɗannan abubuwan na ilimin tibbi din da ya rinka tabbatarwa, laysat laha ismatu tibbin nabawi, ba su da ainihin wato tsari irin wanda suke da shi na tsarin tibbu annabawi, wala isanatihi, ba su da kuma kariya irin kariyar da tibbin nabawi yake da shi. Misali yanzu zuma daga Allah take daga annabi, habbatu sauda daga Allah ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, zaitun daga Allah ne daga annabi. To sai kaga Ibn al-Qayyim ya je ya gano wani abu kuma wanda a zamanin su ake yi, amma wannan bai zo a cikin hadisi ba, amma zai dubi wannan abin da irin ka'idodin da na faɗi jiya, ai bai saba ma shari'a ba a nan, bai saba ma shari'a ba a nan, to sai amfani da shi. To yanzu kaga wannan abin da ya gano ba za ka ce yana da hasana, ba za ka ce yana da ainihin tsari da nagarta irin wancan wanda daga annabi ya zo ba kai tsaye. Ko kun fahimta jama'a? Akwai mabahis da yawa akan haka waɗanda Ibnu Qayyim ya rinka tabbatarwa, kamar ruwan teku. Ruwan teku na maganin ƙazzuwa, ruwan teku na maganin ƙasfi, amma an ka sha shi kuma zai iya hallaka, sai tsuntsunka maka hanji ko ya haifar maka da wata larura. Amma cututtukan da ke fata jiki fa yana ainihin maganin su. To shi kenan yanzu wannan binciken Ibn Qayyim ya gabatar da shi ne daga binciken da ke yawo a zamanin shi, ba nassi ne na Alqur'ani ko nassi na hadisi ba. To yanzu kaga wannan tibbu ne Ibn Qayyim ya tabbata a littafin shi ko? To kaga ba shi da hasana, ba shi da isma irin isma da hasana ta at-tibbun nabawi. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Karatu ya karatu, amma lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan sai an zo karatu na gaba insha Allah ta'ala. Muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.